Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Sirrin Ruhi VIP kashi na 12, wato episode 12, wanda ya daidai da February 11, 2023. Kada ku manta da cewa ku danna subscribe na YouTube channel na Hausa Novels TV, kuma ku danna ƙararrawa, sannan ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV, kuma ku danna ƙararrawa. Rubutu, tsara da karantawa na ni Ismail Modibo, littafin Sirrin Ruhi VIP. Kada ku manta da taken littafin Sirrin Ruhi, wato labarin soyayya a inda bata cancanta ba, tufkar da tafi gaban warwara, sirrin da bashi faɗo da baki kuma bashi iya sirrantuwa a cikin ruhi, har ya kai ga watsewar al'amura gaba ɗaya. Gaskiya wannan babban lamari ne da matar aure ba za ta iya ɗauka ba. To amma in har yana da tsarkakar zuciya, ba zan rabu da shi ba. Kada na yi mistake da Maryam ta yi a littafin Sirrin Ruhi season 1. Zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi kuskurensa ne da ƙoƙarin saita tsakaninmu. Mumina ta ce, idan har asirinsa ya tonu kafin aurenku, za ki iya aurensa? Aslamiya ta ce, in har akwai soyayya ta gaskiya a tsakaninmu, Mumina, zan iya aurensa, sai dai ba zan yi hakan don buɗe ma saura ƙofa ba ne, in nuna ma mutane ai za su iya auren mutane 'yan gay da 'yan lesbian. Zan yi haka ne domin ƙoƙarin ceto mutum ɗaya. Idan mutum ɗaya ya shiryu, to an rage yawansu, idan kuma wasu suka yi tunani kalan nawa, za a ƙara rage yawansu kenan. Kin ga sai masha Allah. A kowace masifa ta shigo al'umma, da za a yi tunani da hankali, to lalle mafitar tana kusa da mu. Ko da jin wannan kalamin na Aslamiya sai ya yi motivating Mumina, ta ce a ranta, a yanzu na san yadda zan gaya ma Ja'i akan lamarin Kabo. Thank you, Aslamiya, kin taimake ni a solving problem ba tare da kin sani ba. Ranar haka ta ƙare musu cikin walwala, suka dawo gida lafiya, cikinsu babu wanda ya ƙara tunawa da lamarin Babuga, domin kuwa a gare su shafinsa ya ƙare. Bayan Mumina ta ci abinci ta huta ne ta ce ma mominta za ta ɗan je ta dawo babu daɗewa nan kusa da su. Ba ta yi mata gardama ba balle ta tambayi inda za ta je, domin kuwa ta yarda da ‘yarta 100%. Babu nisa tsakanin gidan Malam Yaro da gidan su Mumina. Da isarta ta shiga cikin gidan, inda ta tarar da matarsa Khadija tana surfar gero da za ta yi fura. Aku adda aku yalli jamna. Khadija ta amsa da fara'a, jamta Mumina, no mbaɗɗa? Ma'anar aku adda shine sannu anti, yalli jamna, ina yini. Jam tan wato shine amsa gaisuwa, inda Mumina ta ce jam tan Mumina, no mbaɗɗa, ya kike? Mumina ta ce wallahi mawɗum, miɗo e jam, no ɓesngu ma waɗi? Khadija ta ce mawɗum. Ma'anar mawɗum miɗo e jam shine lafiya lau. Mawɗum yana nufin lafiya lau, miɗo e jam yana nufin ina lafiya ko kuma kai tsaye lafiya lau. No ɓesngu ma waɗi? Ya yara, wato ya yaran gidan nan naki? Inda Khadija ta ce mawɗum, wato lafiya lau. Masu sauraro, ya kamata ku lura da cewa kamar yadda da yawa aka sani cewa Fillanci kala-kala ne. Da haka ta hanyar gaisuwa da kuma yanayin conversation da yawan vocabularies ya bambanta tsakanin wannan Fillanci da wannan Fillanci, a inda da yawan Fulani ba su fahimtar wani Fillancin kwata-kwata wanda ba nasu ba. Saboda haka ya kamata a lura da wannan, yayin da mostly a wannan littafi na Sirrin Ruhi VIP ina using da dialect ɗinmu ne, wato na Adamawa. Amma kuma still a ciki nakan using da wanda yake ba na Adamawa ba, wanda yake standard, wanda duniya ta aminta da shi. Wato kamar Fillancin Senegal, Fillancin Gambia, Fillancin Guinea, wanda yake shine international, kowace Fulani suna Amfani da shi tamkar ya Hausan Kano a cikin dialect na Hausa. A sannan ne Malam Yaro ya fito daga bayi, inda ya yi ma Mumina umarni da ta biyo shi zuwa cikin ɗaki. Mumina ta biyo shi bayan dukkaninsu sun zauna sun fuskanci juna, inda suka gaisa. Kafin Malam Yaro ya ce, "To Mumina, ina fata lafiya lau." Mumina ta ce, "Eh to Malam, ni zan ce ma ina fata lafiya lau, bayan na yi ma bayanin kalan mafarkin da nake." Malam Yaro ya ce, "To masha Allah, yi mini bayanin dalla-dalla. Da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko da ma matsala ce akwai maganinta." Mumina ta yi masa bayani complete. Bayan sauraronta da ya yi, fuskarsa ya canza zuwa yanayi na damuwa. Cikin sanyin jiki ya ce ma Mumina, "Ba ni hannunki na dama." Mumina ta miƙa masa hannunta na dama, ya runtse idonsa yana karanto waɗansu ayoyi har na tsawon 30 seconds. Kafin ya yi saurin buɗe idonsa ya kalli Mumina, ya ƙara kallon hannunta kafin ya saki a tsorace cikin sakin ajiyar zuciya. Mumina ta kalli Malam Yaro cikin mamaki ta ce, "Malam, lafiya lau?" Malam Yaro ya ce a ransa, idan na gaya mata abin da na gani, kunnenta ba zai iya ɗauka ba, kuma jin daɗin rayuwarta zai ƙare tun daga yau kuma a halin yanzu. So yana da kyau na lulluɓe mata, fata shine Allah shi ba ta ikon cin jarabtarta. Ko da yake ni ma ban san jarabtar ba, amma gaskiya ba ta da kyau. Da haka ya yi murmushi ya dubi Mumina ya ce, "No, I'm just shocked yanda mafarkin naki ya nuna abubuwan tsoratarwa, amma tafin hannunki ya nuna ba haka ba. Ki sani ya ke Mumina, akwai jarabta daga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yawa a rayuwanki, wanda in kin dage da addu'a komai zai sassauta. Kamar yadda kika sani, addu'a tana sassauta ƙaddara, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarabtar wanda yake so ne. So you don't have to worry, and bari ma na miki wani albishir guda da zai ƙara tabbatar miki da cewa Allah yana tare da ke." Mumina ta ce cikin farin ciki, "Wani albishir ne ya kai Malam Yaro?" Malam Yaro ya ce, "Hannunki ya nunar mini da aurenki nan kusa." Mumina ta cika da tsananin farin ciki ta yi ta ma Malam Yaro godiya. "Ka san kuwa jiya mamana take maganar aure na, actually jiya da suke maganar ni da ƙawata Aslamiya ba mu so ba, ko da yake ina son aure. I want to be a housewife. Ban son yi aure da wuri ba, saboda bana so na rabu da parents, but I know aure ga mace shine cikar mutuncinta. I'm so happy." Malam Yaro ya kalle ta. "Shin hakan ya faranta miki rai, Mumina?" Mumina ta ce, "Wallahi, wallahi miɗo weltina. Seriously." Ma'anar miɗo weltina, wato ina cikin farin ciki. Malam Yaro kallonta ya tsaya yi, a bayyane murmushi yake ta yi, amma a cikin zuciyarsa cike yake da tsananin tausayinta. Ya ce a ransa, "Allah sarki Mumina, abin da baki sani ba shine ƙaddarar rayuwarki ta bambanta da yawan al'ummarmu. Rayuwarki cike take da ƙalubale da ruɗani da zubar hawaye mai yawa. Ina ma ina da halin da zan sassauta miki raɗaɗin da ke fuskantar rayuwarki a nan gaba kaɗan. Fatana shine Allah shi baki ikon cinye jarabawarki with flying colors." Ya dubi Mumina ya dafa hannayenta ya ce, "Girl, abin da kawai nake so da ke shine a duk halin da kika tsinci kanki a rayuwa, kada ki manta da ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma miƙa lamuranki gare shi. Ki sani rayuwa cike take da abubuwa na farin ciki da baƙin ciki. Dole hakan abin yake tafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai shine ba shi da kishiya. So you have to be strong." Mumina ta lumshe ido ta ce, "Thank you so much Malam Yaro, mi yetti sosai. Bari in tashi in tafi gida sai ya so." "Ok Mumina, kin na wuro. Wato ki gaida gida." Mumina ta tashi ta tafi. A sannan ne Khadija matar Malam Yaro ta shigo. Ta dubi Malam Yaro ta ce, "Malam, ka dubi idon wannan yarinyar da kyau. Idanuwanta sun bayyanar da mummunar ƙaddarar rayuwarta.
Ban san me yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara wannan mummunar sirrin ruhi ga yarinyar nan ma'asuma kamar Mumina ba. Ko da dai ban san mece ce ƙaddara ba, amma lallai ba ta da kyau. Malam Yaro ya ce, haka ne Khadija, sai dai kamar yadda muka sani, a komai da Allah Subhanahu wata'ala ya tsara ma bawansa a rayuwa akwai hikima a cikinsa. Kuma menene muna fata ya zama alheri a gare ta. Khadija ta ce da yardar Allah kuma za ta kasance mai juriya da ƙwazo wajen cinye jarabawar nata. Kuma insha Allah hakan zai zama sanadiyar da za ta ƙara daraja da mutunci a idon mutane, ta kuma ƙara zama madubin dubawa ga sauran mata, ba a Hanwa kawai ba, a gaba ɗaya eriyan da aka santa. Allah shi sa mu dace, Allah shi ba mu ‘'ya'ya masu tsarkaka zuciya da kyawawan halaye tamkar ya Mumina. So masu sauraro, kun ji littafin Sirrin Ruhi na wannan satin, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Yanda a halin yanzu littafin Sirrin Ruhi zai dawo sau ɗaya a sati kawai. Wata liya a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.